Kallon mu, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan abubuwa muhimmai da suka shafi mata, zamantakewa da kuma iyali, inda muke ɗauko maudu'ai daban-daban, muke kuma gayyatar masana harkoki daban-daban domin mu fashin baki mu kuma tattauna da su kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Kamar kullum, sunana Fa'iza Yakubu Aliyu, a tare da ni kuma akwai abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
Wanda za mu haɗa hannu wajen gabatar da wannan shirin a yau. Maudu'inmu na yau kuma shine wato gasa tsakanin mata, yadda ya zama wato ruwan dare tsakanin mata yawan yin gasa a zamanin da muke ciki. Amma kafin mu kai ga shirin gadan-gadan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma za mu tsunduma cikin shirin. Da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu a cikin shirin domin ganin yadda shirin zai kasance a yau tare da kuma baƙuwar mu. A dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda na faɗa a shimfiɗar shirin, maudu'in mu na yau shine gasa tsakanin mata a zamanin yanzu, wanda ya kasance wato tsakanin 'yan mata, matan aure, zaurawa da dai sauransu. Inda wato za mu haɗa hannu da abokiyar aiki don mu tattauna. Ya kuma mun samu bakoncin wato Malama Rahama Yusuf. Barka da shigowa, Rahama.
Barka ka dai.
Na'am, to barka da shigowa, Hajiya Adama.
Barka, barka.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya damuna?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah.
Sanyi sanyi.
Alhamdulillah, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Ya iyali?
Lafiya lau, ya iyali?
Alhamdulillah. Na'am, to barka mu.
Allah shi taimaka.
Kamar yadda kika ji na faɗa, Adama, kin san maudu'in da muke ɗauke da shi a yau shine wato gasa tsakanin mata a zamanin da muke ciki, wanda za mu haɗa hannu da Malama Rahama domin mu tattauna mu kuma yi fashin baki akan wannan gasar, mu nemi hanyar mafita, mu kuma nemi mu kuma san hanyoyin da za a bi a rage wa'innan gasan, mu ga illolin ma da gasan suke haifarwa. In aka ce gasa, wato a turanci ana nufin competition kenan, wanda competition ɗin wato gasar nan ya shafi iyaye mata da suke gida, wanda ma suke da shekaru, da wanda matasa ne, da zaurawa, da 'yan mata.
Iyaye mata. da 'yan mata, Gasu nan, yayi yawa sosai gaskiya.
Gasa dai yayi yawa tsakanin al'ummar da muke ciki. Wato a matsayinki na matar aure, ya kike duba wannan gasan aka ce a tsakanin matan aure ma, mu fara ɗaukan wannan fannin tukunna?
To gaskiya dai a yanzu gasan da matan aure suke yi, su rinka jin tsoron Allah. Saboda da waccan ta hau irin wannan motar, mijinki bai kai haka ba. Za ki ce ke ma sai kin sanya a ya akai ke ma kika hau irin wannan mota.
Wannan mota.
Za ki je in close friend in ki ce, za ki ce, "Kawa, ya aka kika samu wannan?
Mota,
Ya aka kika samu wannan mota?" Za ta ce to bari ta miki hanya. Sai ta miki hanya ke ma kawai.
Kuma yawanci hanyoyin ma ba kowace hanya bane mai kyau.
No, ba hanya bane mai kyau. Ba hanya bane mai kyau. By the time ki bata good one month, kawai sai ki ganta da wannan mota. Za ki ganta da shi, ina ta samu? Baki san ina ta samu ba. Mijin
Suke samun irin wannan tunda dai ba mazajen su bane.
Saboda wasu ba mazajen su, wasu kuma za ki ga ba ma sana'a suke ba, wasu ba aiki suke yi ba.
Ba mazajen su bane. Mazajen su ma ba su kai wannan ƙarfin ba ma da za ki gansu da shi, sai kai ta mamaki ina suke samu ko aikin da suke. Misali in miki, kana salarin 200,000, to ki ga mu a 200 ɗin minti nawa ne ka kashe shi?
Sosai.
Ko wani abu.
Wani ma kafin ya shigo ma ya ƙare.
Sosai, gaskiya.
Ga rayuwa ta tsada, hidiman yaro ma ya ce, "Mommy, yi min kaza, mommy kaza."
Kaza.
Kai kanka kana da naka.
Ke hidiman kanki ma.
Yes.
Hidiman iyaye, kanne.
Masha Allah, to har yaushe wannan 200 din ya ishe ki har zaki je ki affording mota? Ke ce in za a je biki kin saka wannan leshin 100,000 kaza, kin je an miki makeup din 70,000, kin saka gold, wata ma aro gold din za ta, wata kuma irin wanda
Kin saka gwalagwalai. Subhanallah.
Idan aka ɗauke fa ya za ta yi?
ake
Idan gaskiya kam.
Wata ita kuma ma ina irin fake ɗin nan da ake using shi za ta so, saboda waccan ta saka, to bari in je in nemo imitation ɗin shi a kasuwa.
A kasuwa.
Yes, ita ma ta zo ta saka.
Duk dan a ce kai kai ne.
Duk dai dan kawai a ce.
Eh, a je a ai wancan tela na kai ma ɗinki, a ni ma next time irin wannan tela mai tsada shi zan je in kai mawa, a rinka kuri ana.
Ai kisa yanzu ɗinki ma ya tashi gaba a kai ɗinki gida ko irin local local tela nan.
A'a, ina, ba a kaiwa.
Ai tela yanzu daban, fashion designer daban, fashion designers ake kai ma ɗinki.
Saboda ɗaura
Irin manyan shagunan da suke yi su sa shi a wannan.
Ai tagging ɗinka, ai wancan ne ya mai ɗinki, Kin ga shi kuma yayi popular, ya ƙara
Yawwa, ai tagging. Irin su IG ɗin nan da su TikTok ɗin nan, kin san social media ma ya contributing a wannan rayuwar sosai.
Kawai kuɗi ne Social media ne ma yawanci gaskiya social media ne.
To ai yanzu shi ya contributing din ma abin mata sun haukace yanzu. Midiyan nan especially, kin ga biki, wacce a ai kayan nan ta sa zaki ta zume a ai me ta sa?
Guri kaza na siya sarƙoƙi na, guri kaza na sai
Waje kaza na siya.
Takalmi ne, wani
takalmi, guri kaza na sai bag.
Duk biki fa zaki saka takalmi daban, sai kin sai takalmi, kin sai jewelry, kin sai kaya, kin yi ɗinki, kin yi
Kin sai kin sai jakka.
Abin da ya fi bata min rai, wai idan aka maimaita kaya, wai in aka sa kaya wai ba a maimaita.
makeup. Ba a sake maimaita shi.
Ni abin da ya bani mamaki.
Sai dai a sai wani.
Sosai.
Wai ai an san ni da shi.
To ki gaya wani wannan ne zai iya affording ɗinka.
To da aka san ki da shi, ai naki ne ko?
No, ba ma haka ba, at least in kina da aure, in kuma gidanku kike, to duk za a iya miki a miki duk biki zaki canza kaya. Kuma in kika saka shi, ɗinkin ma da za a yi ba za ki sake repeating saka shi ba.
Ina zai yi? Ina zai yi? Saka shi ba.
Saboda ba za ki iya ki je da shi wani waje ba, saboda a mammatsa wannan ɗinkin.
Ka fi ƙarfi.
Yes, a matsa ɗinkin yake, ba ta yadda za a ki sake repeating ɗin shi ki saka shi. So wani zaki da An gama da shi.
Wani ma fa ɗinkin aka yi shi kika je biki da shi, an gama fa. Ba zai yiwu ki sa shi ki je wani guri ba.
Wani ɗinkin ba ki gani ma a nan in sun fitting a nan za a ɗiɗɗinke shi da kumi da kumi, za ki je biki da ƙyar kike zama ko wannan.
To amma Faiza, ni wannan zan ga kamar har da almubazzaranci ko?
Eh, sosai mana.
Saboda kayan za ki ga ka siye shi da tsada,
Da shi a ciki.
Da tsada. To ai wadda buƙatar
ɗinki da tsada, kuma ka ce ba za ka sa ba.
Abin da za ki kula, media, shi za
maji wannan aka ce sallah ko buƙatar shine kawai a je bikin a nuna, kuma ki fito a ganki, a ga kin fito, kin fito a mai tsadar ki.
Buƙata ta biya.
Yes, ashe kin gane malama Fa'iza.
Buƙata ta biya, ba su damu da wannan.
To haka, yes, haka to suke so. Kin saka an ganki, a ai kin fito, kai ai wacce ta yi kyau, makeup ɗin ta waye mata makeup ɗin nan, ai wajen wacce ne makeup ɗin.
Makeup.
Makeup ɗin da kila zai fi awa 2, awa 3 ba.
Just 2 to 3 hours ne.
Subhanallah.
Shikenan kin goge wannan 70,000 ɗin ko 50,000, wasu ma 120 ake musu makeup ɗin.
A ba amarya ba, ba kowa ba.
Duk kin goge. No, ba amarya ba.
Ai yanzu a gasan ma da ake shi ne wata tana fin amarya kyau.
Za ki ga wata tana fin amarya Ko
Ai gasan da ake, wata zaki ga za ta sha alwashin ita sai ta
Sosai.
Amma dai gaskiya ko ya kamata idan za a yi aure, ita amarya ta kira abokanta ta yi
kowa a gurin na hatta amarya wai ta zama kawai duk ido ya koma kanta. Kuma abu mamaki wata ma
Bai yiwuwa.
wani ɗinsu.
Ai ba abokanan kaɗai ba kaɗai ma rama ta ina za ta yi wani su da aka ce kare da kuɗin shi
Bai taɓa yiwuwa. Ba za ta iya
Ya za a yi a ce ki aure da biki na?
ya sha lahaula.
Masha Allah.
To ai adama ma ba ma wannan ba, wata mata aure ce fa, amma wallahi in kika ganta gurin biki ba za ki taba ka mata aure ba.
A'a, ai haka. Yes, no, ba za ki taɓa
Shigar da za ta yi, wata budurwan ma da take da ta san mutuncin kanta,
babu mayafi gaskiya.
Sosai.
wallahi ba za ta yi wannan shigar ba.
A'a, ba za ta yi shi ba gaskiya. Yanzu gaskiya abin da matan aure
Yanzu an ɗauki
Yanzu mayafin ma da ake sa da shi da babu duk ɗaya.
su rage, su rinka jin tsoron Allah, yes, gaskiya matan aure su ji tsoron Allah, su rage sosai.
A'a, ni fa na sha gani har dai a Abuja nan, na sha ganin matan auren da wallahi ba sa yafa mayafi.
A'a, da yawa ma gaskiya akwai su
Sosai.
Dan akwai lokacin da ba ni da lafiya na kwanta a asibiti, wata ƙawata da ta tashi duba ni, wallahi ba mayafi ta zo, wallahi da aurenta, wallahi da
gaskiya da yawa ba su yi Ba mayafi.
Kuma bahaushiya.
aurenta. Na dinga kallon ta ina mamaki, na ce to yanzu wannan daga nan ina ta yi?
Bahaushiya, Ina ta mayafi?
Eh, to ina ma mijinta?
Sosai.
Mazan ma yanzu sun zama kaman ba su da kishi ma.
Daga ɗan kwali kenan.
A'a, mazan ba wai ba ga to mazan dai ga dai sunan gaskiya.
Ko ga su nan ne sai ki ga miji dai ya zama dai gashi nan ne.
Sai ka rasa ka ga kamar mazajen ba su musu magana ne, ko kamar suna
Ko kamar suna tsoron mata.
A wayewa ce fa yanzu, na fi karkata da ganin sun fi suna ganin kamar
tsoron matan ne, sai ka rasa. Kuma wayewa, wayewa gaskiya ta yi yawa.
To ai yanzu ma wasu mazan za ki ga matar da ke killace kanta take wannan ma sai ki ga wai ba a shiri da ita.
Ba ƙauya ake ce mata, eh, za a ce
Ƙauya yake ɗauka ta ta jin haushi.
Za ta buɗe jikinta.
Eh, ya fi son wacce za ta fito duk wanda ya kalle ta zai ce kai wannan ta haɗu.
buɗe jikinta. Wow, matarka ta haɗu.
To ai maza yanzu abin da suke so kenan.
Gaskiya to gaskiya a gyara dai kam.
Gaskiya dan wallahi wannan gasar ta yi yawa, baki da gashin wance ki ce zaki kitsan wance.
Gaskiya, dan ba hanya bace mai ɓullewa. Ya fi yawa.
Ni dai wannan gasar ni ban ma ɗauke ta tashi hankali ba.
Da gasar gida, gasar mota, gasar kaya.
Kuna da kuɗin in kina da shi ko mijinki na da kuɗi ma da sauƙi. To kin ga kuɗin mijinki kike kashewa ko kuɗin ki kike kashewa kike ta wannan, sai dai a ce ya zama almubazzaranci wannan.
Ai, ko mijinka na da wannan Ba zai ɗaukan maka ba.
Amma wanda ya fi tashin hankali shine wanda babu.
Ko da yaushe. Exactly.
Babun amma kuma an ɗora
Kwarai babu.
Ai, shi yasa suke faɗawa a halaka,
zuciya kan rayuwar ƙarya.
Yasa suke faɗawa
saboda
Sai ki gani matan aure ta faɗa halin da ba shi matan aure, matan aure yanzu in aka lissafa miki yawa yawan da suke bin maza, wallahi abin sai ya tsorata ki.
halaka. Sosai. Ba su da adadi. A'a, ba su da adadi ma wallahi.
Abin sai ya tsorata kuma duk suna yi ne don kan abin duniya kawai
Ba su ma ƙirguwa. Kan abin
komai ba.
yadda za su samu kuɗi. Mace tana gidan aurenta amma wai
Shine ba komai
Sosai.
tana da wani saurayi ko tana da wani mutumi da take fita take gani don kawai ya bata kuɗi.
Kwarai. Saboda wannan tana chilling, ni kuma ban chilling. Wannan tana sa abu mai tsada, ni ban sawa.
Ni kuma ban sawa.
Always kayanta take sa yana min kyau, ni kayan nan bai min kyau.
To a ina wacce take samun wannan kuɗin? Ni ma zan bi hanyar da take samu.
Sosai, yanzu su hanya ma suke ma juna.
Tunda an san ba mazajen su
Ai yanzu hanya suke ma juna.
Hanya ne.
In wata ta ga ita abin da take kenan, ƙawarta na wannan, sai ki ji ta tambaye ta ko kuma ita ce miki zauna ni baki gani ina sa kaza, ina hawa mota kaza, ina sa gwal kaza, ki kina zaune ji baki
To ai za a duba za a ga abin da take yi bai kai wannan ɗin mijin ba. Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Kuma mu mata muna da son abin duniya.
baki da kaza, baki da kaza, baki da kaza, kina mace.
Kuma mata zuciyarsu tana da rauni.
Ni fa
Dan kaɗan yanzu nan kina zuwa ke malama ɗin ki ce, a'a Rahama, aiki kaza, aiki kaza.
Tana da rauni gaskiya.
Ai akwai wata da naga tana magana, tana cewa wai a matsayin ki mace, a matsayin ki na mace, in har baki da abu na zamani ko abin ƙyale-ƙyale ke kika so, ai kina da mace, kina da babban abin da zaki ki samu wannan.
Nan take zan yi accepting abin nan. Kawai sai mu tafi. Ki samu wannan kuɗin.
Cewa duk macen da ta ga bata da kuɗi, wallahi ita ta so, musamman in kina da kyau, kina da wata ce, musamman in kina da kyau,
Wace ce wannan magana?
Haka nan suke.
kina da diri, to in har kika zauna cikin talauci ki kika so,
Kika
Ke kika so, kin kashe kanki sosai.
saboda kina da abin da zaki je ki yi ki samu wannan kuɗi.
Ki yi. Ki samu wannan kuɗin.
So sai dai in ke ce baki so ba. So wai ita ba dalili ba ce mace kyakkyawa mai lafiya ta dube ta ta ce wai ba ta da kuɗi ko me, ita bata ga dalili ba. So kin ga wannan aka faɗi wannan kalma, Adama, kin san meye ake nufi.
Haka nan. A'a, dama ka san me ake nufi sosai.
Kin san inda aka dosa.
Ka san ina aka dosa.
Rahama, an san me aka dosa. To tunda baki da aikin yi, baki da taro, babu, baki da sisi, a ce miki kina da abin da zaki wani menene, ki ba da kanki kenan a baki kuɗi.
Babu. Baki da sisi. Kanki a baki kuɗi.
Gaskiya wannan
Haka ne dama
A baki kuɗi ki zo ki rayuwarki. To me amfanin rayuwar da zaka iya mutuwa a koda yaushe?
Ai ba sa tunanin mutuwan gaskiya, da suna tunanin mutuwan da ba haka ba.
A ko da yaushe fa, ai ba su tunani. Kin san babban abin da wannan Kin ga midiyan nan?
Shi zina ma baki ɗaya irin wannan rayuwar ma ta biye biye ba baki ɗaya ma ko baki da aure masifa ne, bale matar aure.
Midiyan nan shi ke kai mata fa yanzu ga halaka.
Ai shine ma nake so in ce yanzu masifar ma matan aure da suke cikin wannan cikin ibtila'i dan
Midiyan nan, masifa tana kan midiya.
Sosai.
wannan dole a ce ibtila'i.
Sosai.
A ibtila'i ne babba.
Sosai, kamar da ki faɗa, midiya na masifa, saboda wata yanzu zaki gani wata yanzu zaki gani wato tana ma cikin gidan nata, bata fita ko ina ba, tana samun kuɗi.
Gaskiya ibtila'i. Midiya tana contributing sosai fa. Gaskiya. Kwarai.
Tana kwance kan gadon mijinta, tana hira da maza a waje, suna tura mata kuɗi, tana tura account number, suna tura mata kuɗi.
Tana kwance kan gado sosai. Kwarai. Sosai. Tana tura account number tana haka fa.
Wata jikinta za ta tura musu, wata ta yi video call da su, sai a tura mata kuɗi, tana cikin gidanta, ba ta zuwa ko ina, tana cikin gidanta tana samun kuɗi.
Haka fa. Tana cikin gida, ba ta zuwa ko ina, a cikin gida take.
To wannan masifa ta waya ta zama tashin hankali.
To kin ga za a judging ɗinta, za a ce ai tana gida, ba ma inda take To kuma ba a san
Take zuwa, yawwa.
Me take yi ba.
ɓarnar da take yi a nan cikin gidan ba.
To tana nan tana ɓanna a cikin gida, sai kiga matar aure ta kai ƙarfe nawa tana chatting.
Haka fa. Sosai.
Ba kuma hirar arziki ba.
To shi mijin yana ina?
Biyu.
Yana nan, wani yana harkar gaban shi, wani ai gani yake maza da yawa suna ganin kamar matan su ba sa fita da sauransu, ko kuma tana business da wani, ko kuma matar ka ba mai yawo bace ba, kamar ba ta da wani wannan.
Yana nan yayi bacci. Ai business take online. Online.
Ya kamata ka dinga bincike ne matar musamman muka ga matarka tana kashe kuɗin da ya wuce ka'ida,
Ka dinga bibiya, gaskiya.
Ya wuce ka'ida, ka bincike ta.
tana abin da ka san kai ba shi ka baka ba, kai ka bata ba, kuma ba mai aiki ba, balle kai tunanin aikin ta ne mata.
Bata ba sosai.
In ma tana aiki, ka dinga auna yanayin samun ta da yanayin kashe kuɗin ta.
Aikin ta ne mata. Yanayin samunta, Sosai.
Sai ga amma kana zaune matarka tana nan tana ta ɓanna, baka ma san me take ciki ba, tana ta abubuwa da yawa.
Tana taɓa na
Wasu ma masifar ta kai wasu mata ma suke bi.
A'a, ƙwarai, sosai ma. Sosai ma.
Bayan bin mazan nan da yawa a tsakanin matan aure, adama bin mata ma yayi yawa.
Mata, ƙwarai. A, ya
Wata a cikin gidanka ne ma za a dinga zuwa gurin ta.
yanzu. Na yi tunanin da ne ake wannan.
Kana can ka
Ina, ai yanzu ma ya ma fi muni, Adama.
Ai yanzu ya zama ruwan dare.
Yanzu ya fi muni. Matan aure nawa ne?
Maza su bi maza, mata su
To yanzu na kwanan nan ma da na gani, shi na kwanan nan ma da na gani, matan sa ne ma su biyu suke yi.
Mata su bi mata.
Matan sa su biyu suke yi.
Billahi.
To ya sani
Ya zo ya kama su.
Okay, ya zo ya kama
Abokai ne ya aure su.
Ba abokanai bane ba, amaryar da ya auro ne ita take yi, sai ta koya ma uwar gida.
Ta koya
Sai ta koma ma uwar gida.
Ta koya ma uwar gida a hankali.
Kin ga shi
Kin gani ya tafi, kin gani Ai ka ban mata biyu a gida, matanka ne, ta ina zuciyarka za ta baka wani tunani?
Ba kishi. Za ka ce ba za ta kawo komi ba. Irin kaga ko shirin suke, zaka ce suna bala'in shirin,
Ina aka ba to shirin ne ya gaba ya yawa, shi yana ta mamakin shiri tun dai abin yana ta ba shi sha'awa cewa kai gidan sun daidaita Sai ya ga ma shirin yayi yawa, ana neman ma a ware shi.
Irin shirin sai ya ga yayi yawa. Dama akwai wani shirin da zaka ga yayi yawa.
A ware shi da
An ware shi. In bai nan in bai nan, ko da yaushe in ya kira ɗaya ma ɗaya ke ba ɗaya su yi magana, ko da yaushe suna guri ɗaya.
Kai mata. Suna guri ɗaya.
To shi zai ga in yana nan kuma sai ya ga ba sa ma son ya dawo ma.
dole ka fara zargi.
In ya dawo gari ba mai zama bane ba, sai su ta ma ɓata rai, suna ce mai yaushe zai yi tafiya. Irin sun kuma damuwa da tafiyar shi.
A, dole ya yi zargi Da tafiyar shi.
Sai abin ya dan fara damun shi kenan, ya fara bincike, ya zo ya kama Azumin ya yi tafiya, ya da gida, ya zo ya kama su wannan abu.
Dole. Sai ya zo ya kama su.
Ashe ita amarya ta dan shigo da yan canjin ta, tana ta kashe ma uwar gida.
Tana ta kashe ma uwar gida. A'udhu billahi.
Shikenan ta rinjaye ta, suka zamana suka haɗe, suna ta a wannan aikata ma'ashan su.
Allah ne ya tona musu asiri.
Allah ya tona masa
Ya sa ma har ya
gane.
asiri, ya zo ya gane. To kin ga irin wa'annan abubuwan, in ba ka da lura, wallahi zaka shigo da banna cikin gidanka.
A'a, sai fa. To ai ni kuma sai in rasa yanzu maza Ina hankalinsu yake tafiya?
Sosai.
Da duk matansu suna wa'innan abun ba su ganewa.
Sosai.
To ko wasu suna sani ne suke ƙyale mata?
A zai yi wahala namiji ya san irin wannan abin ya iya zama da wannan matar, gaskiya ya ƙyale.
Suke yi? Ya ƙyale ko? Akwai
Wani abun kamar kin san ba su da sa ido da mai da hankali ne
Ba su da sa
Eh, to kuma da wannan dan wannan.
sosai.
Saboda shi kuma especially maza, rayuwarsu tana can waje.
Musamman kin ga yanzu abin da yawa wasu mata auren ma abin da yasa suke bin matan, gani suke cewa mijinsu zai iya sa musu ido in ya ga suna yawan chatting da maza.
Ido. Haka,
Amma kin ga mijinki ba zai sa miki ido ban ya ji kina waya da mace.
Sai a je. A'a,
Ba zai sa miki ido ban ya ga chatting ɗinki da mace, kin gane?
Ce ai da ƙawarta ce take
Ba zai ta ƙawarta ce ko zai zaki awanni kina waya da mace, zaki ga hankalin mijinki baya kan ki.
Yanzu za ki Mata yawanci za ki Kawarki zaki save number ta da
Sosai.
Kuma ƙawarki za ta sosai kuma ƙawarki za ta iya zuwa gidanki ta yi sati ma.
Haka ba komai bane. Ko ki ce bestie ko wani abu haka sosai.
Ƙawarki za ta iya zuwa gidanki ta yi sati, mijinki za ki ga bai mai da hankali ba, ba abin da ya dame shi.
A sosai ma. Kwarai kuwa, babu ruwan shi.
To sai ki ga irin wannan yana ganin ai mace ce, to bai san cewa ɓanna ma tsakanin
komai bane.
Ɓarna ce ake ba ƙarami ba.
mace da mace ma yayi yawa yanzu ba a zamanin da muke ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ba zaurawan ba.
Wallahi ba 'yan matan ba, ba zaurawa ba, matan auren ba, masifar ta yi yawa.
Ta yi yawa, ta yi
Ta yi yawa, wanda kuma in a gida ne mace ma take ƙarƙashin iyayenta, ƙawayenta mata suna zuwa, kin ga iyayenta ba za su damu ba, ƙawayenta mata na zuwa saboda mace ce, ana ganin cewa ba wani abu, ana tunanin cewa ɓanna ta kan faru ne tsakanin namiji da mace kawai.
Ba za su damu ba. Ana ganin Kwarai.
Ba a tunanin cewa ɓanna ta kasance tsakanin mace da mace ko namiji da namiji.
Ba a tunanin mace da mace.
To wallahi sai kiga ya a gaban iyayenta ta lalace, tana mu'amala da mata, amma wallahi iyayen ba su sani ba.
A gaban iyayenta ta lalace sosai. Sai ka rasa ba su sani ba gaskiya.
Ba su sani ba, amma tana nan kuma wata a cikin gidan za shi, saboda ko yanki ce ta zo, ƙawarta ta zo ta ce za ta yi kwana da kwanaki a gidanku, ai ba za ki damu ba, ba kamar ki ga amma in kika ganta da namiji ko gilma ne yayi ƙofar gidan kika ganta namiji, hankalin ki zai iya tashi ko hankalin uban zai tashi, amma dan mace dai hankali ba zai tashi musamman kuka yarinyar ba ku ganta da wani matsalan tarbiyya ba ko kuma wani abu.
A cikin gidan dama ake shigowa. Ka hana Ba za ka hana ba, kuma ba za ka kawo komai ba. Hankalinka zai tashi. Sosai. Ba za ka damu ba gaskiya. Za ka ce ai lafiya
To wallahi Adama, wannan gasar ita duk ta jefa cikin masifa saboda wannan abubuwan alacin duniya, son kuɗin nan shi ke jefa mata cikin masifa.
Ba wai matan aure kaɗai ba, har da mata ma marasa 'yan mata. Wala da 'yan matan su ma suna kan wannan gasa.
Sosai.
Ba kawai matan aure kaɗai ba.
Sosai. Sosai.
Dama.
Gasan nan yanzu kin ga kwanaki, ban sani ba ko har yanzu ana yi, irin a siya wannan GLK ɗin. A dinga kwanaki an yi wannan gasa a social media.
GLK, na'am, ana ta gasan shi. Da iPhone.
Wannan kaza,
Da iPhone.
iPhone dama ai an daɗe ana yi.
Gasar.
Yanzu ba September za mu shiga ba, ai iPhone za su launching To yanzu Har an fara shiri.
An daɗe ana yi. Sabuwa za ta fito. Har an fara shiri.
Har an fara shiri, an fara tana da kuɗi.
Shiri Gaskiya an fara.
Kin gani?
A'a, ba su tana da kuɗin, samarin da su tana da musu kuɗin da
To ai an fara tana da wannan hanyar hustling
Kowa ƙoƙari take,
Haka, hustling.
ɗin, hanyar da za a samu kuɗin.
Da birthday duk 6 6 months.
Kowa ƙoƙari.
Oh, wato yanzu birthday ba shekara ɗaya bane ba.
A'a, bai shekara. A'a, birthday din bai shekara, duk 6 6 months.
Saboda gift.
Kamar ya To ba sa
Kyauta.
Kyauta.
tunanin za a gane su.
No, saboda gift. No, ba ni ma abu yana ban mamaki, ce to ba a gane su.
To ai a to ai in ai irin shi mun suna ajiye saurayi ɗaya ne shine zai iya sanin komi naki, amma yau kina tare da wanda, gobe wata ma sai kiga samari nawa, wannan bai sani ba, ba mai da hankali suke ba, tunda samarin in namijin da ke son ki da aure yake tare da ke ko da shi yana son ki da aure, shi ke lura da komi na rayuwarki.
Sai dai la'akari da gift. Haka. Sosai. Gobe kina tare da wani. Sosai. Duk ma ba zai bari a je ko can ba. Sosai, komi zai kula.
Amma namijin samarin shago ɗin nan fiyu minti kaɗan ne.
A'a, dama. Fiyu, fiyu, wannan, wannan. Haka.
Wannan wata ana tare go wannan, shi ma kan shi biyan buƙatar shi ce ta kawo shi.
Sosai. Ita ta kawo shi ne ya wuce.
To, ta ina zai binciki rayuwarki ya san cewa birthday ɗinki yaushe ne?
So ba ta yanda za a rayuwarki.
Duk lokacin da kika ce mai birthday ɗinki ne, shi kawai ya baki gift,
Shi kenan.
Sosai. Ya baki gift ya wuce, ƙwarai kuwa, sosai.
tunda shi ma biyan buƙatar shi yake samu gurinta. To sai ya bata gift ya ƙara gaba, shikenan ta ƙara zuwa ta ƙara yi ma wasu ƙarya, ta ƙara karɓar
ƙara gaba. Haka fa.
Ni yanzu gasar ma da ta ƙara shigowa, ta ƙara kunno kai, irin gasar a bayan nan.
wasu abubuwan.
A gasa a baya fa ana yin ta.
Duba ki.
Ana yin ta sosai. Waccan ta saka waccan a baya. A'a, to ai ni ma fa sai na saka wannan a baya.
Saka.
Ko ta saka Yasmin a baya ko Hanayen a baya ko ta je Saudi.
Kuma kana sawa an san kuɗinta. Waya Shi Yasmin a bayan sunan wata ce a nan Najeriya ko yaya?
A'a, no, suna ne a Dubai. Sunan shop din ne Yasmin Abaya.
Okay, duk wanda
So,
Oh, abaya suna da tsada kenan.
kaga ya sa Yasmin Abaya mai tsada ne.
Yes, ka san mai tsada ne Yasmin Abaya.
To fa.
Eh, da Hanayen Abaya. Alshak shi kuma a Saudiya ne. Ka je Umara ka siyo alshak, to duk wanda ma siyo alshak ai ya siyo abaya ce mai tsada.
Masha Allah.
Abin da ya kunno kai
Abaya ce mai tsada ya saka. Yanzu kuma abin da yanzu kuma abin da ya kunno kai kenan.
Ki ga ban ma
Yanzu an bar siyan su a tamfa laces, like sai za a je biki laces, amma yanzu gaskiya an karkata gaskiya yanzu
An karkata gaskiya sa abaya.
Abaya.
majority abaya.
Kin ga kamar bakuwar mu yau ma ai
Yes.
A baya ta ko ke ma ya su din ne.
A baya Yasmin Abaya na saka ba.
Na to wallahi rayuwa ba kisan baki ɗaya mu mata wannan abubuwan suke wahalar da mu.
Ba Yasmin Abaya ba to.
Wallahi.
Suke wahalar da mu.
Zuciyoyinmu na da rauni.
Mu muna da son kyale-kyale ne, amma
Akwai shi.
Muna da son kuma ga zuciyarmu muna da rauni kuma gaskiya.
kuma son kyale-kyale namu sai ya sa mu cikin damuwa. Sosai.
Gaskiya akwai rauni.
Dole sai mun yaƙi zuciyarmu.
Gaskiya an yaƙe ta sosai.
Sai mun yaƙi zuciya sosai.
Za mu faɗa ga
Ga halaka cikin ta ma ake, sai dai kawai Sosai.
Sosai, musamman yara masu tasowa masu ƙananan shekarun nan su sani suna amfani da ƙarancin shekarunsu suna ganin
To su yanzu wa'innan yara masu ƙananan shekaru da suke Irin wannan za su iya zama aure kuwa, Fa'iza, kike gani?
To ai shi yasa mace macen auren yake yake yawa.
A to ai sun saba yake yawa, mace ta saba yanzu kashe kuɗi ta ko ina.
Yes.
Yanzu wata a rana ɗaya, a misali ki kaddara wannan Rahama da Adama, bari muku wani misali.
Da ta ɗan shiga ta shekara ma ɗaya.
Yarinya ce ta taso, a misali tana da samari biyar. Wata fa samarin nan biyar dukansu a misali masu kuɗi ne. Tana iya yanzu nan ta ce ma wani ba ni 100,000, ba ni 100,000, sai ta bi su dukansu, kowanne ta ce ba ta 100,000.
Haka.
Kuma kowanne zai bata. A rana ɗaya ta haɗa miliyan 1 a misali.
Ta haɗa shi.
Kin gani, ta haɗa miliyan 1 a misali, a ce su biyar, ta haɗa 500,000 kai a misali. Gobe ta ƙara wata mako, wallahi sai ki ganta da 10.
Ƙwarai.
Daban-daban, da masu auren da marasa auren, da na kirkin da na banzan, dukka ta tara.
Da ba na kirkin ba,
To sai kiga ta haɗa 500,000 ko miliyan 1 a rana ɗaya. Ta yi haka yau, ta yi haka gobe, ta yi haka jibi. Wallahi wata yarinya kika duba akan kika kuɗin da take da shi, sai ki yi mamaki.
Sai ka sha mamaki.
To ta ina kike tunanin Adama ta yi aure da mijinta ya mata cefane, ya ajiye, za ta iya wata ɗaya ba ta ga 100,000 nan ba, za ta iya wata ɗaya ba ta ga 50,000 ba.
Sai ka ina take samun wannan
Ta ina za ta yi appreciating wannan auren?
Duk abin da zai kawo ba za a zauna lafiya ba.
Za ta fara tunanin da ina da kaza, ina da kaza, da na kira kaza.
Yanzu kuma.
Yanzu komi wannan mijin nata shine komi na rayuwarta.
Shine. Tana iya cewa ta zo Sosai.
Ta ina za ta iya zama wannan auren?
Ta ce yi min kaza, ya ce to bari in an samu, an samu.
Ya ce ban da shi, ko kuma bari sai ƙarshen wata.
Eh, ko wata ya ƙare.
Tsakani da Allah.
Ita kuma ba za ta iya haƙurin wannan ƙarshen watan ba, sosai.
To shi kuma saurayin da ke neman ta ba kamar mijin aure bane ba. Shi duk inda kuɗi yake yi zai nema ya bata saboda tashi biyan buƙata.
Tashi biyan
To miji kuma yana ganin ya ajiye ki a gida.
Ƙwarai.
Ai ba zai dinga baki kuɗi unnecessary ba.
Ai ba zai ba yiwu ba gaskiya. Ai reality za a yi facing.
Gaskiya. Reality ake facing a aure.
Reality za a yi facing.
To sai ki ga baki ɗaya ta zauna ta fara calculation rayuwarta na da.
Na da,
Sai ta ga baki ɗaya ita auren nan ma bai mata komi ba.
Ba za ta iya ba.
Sai ta ji auren ba abin da ya mata, ita ba za ta iya zama ba.
Ba abin da ya mata,
Daga nan sai kiga ta fara yan ƙanana ƙananan rashin mutunci, abubuwan da ta san mijin nan zai gaji zai sake ta.
Shine ƙanana ƙanana.
Sai kiga shi ya gaji.
Yanzu yadda suke ma sai su ce bari in sun shiga suka haihu, suna haihuwa shi kenan sai su fito.
Sosai. Sai kiga wata tana ganin
Sai su ci gaba daga inda suka
To
cewa da ta daɗe.
tsaya.
haihuwar shi ɗan ya za su yi da shi?
A za su ban ma iyayensu mana.
Za su ci gaba suna ci gaba da renon su.
Ko su ci gaba da rainon su, ko su ban ma uban, ko kuma su kai wata in tana da mahaifiyarta a raye, sai ta kai ma mahaifiyarta ta ajiye.
Ba za dai a ce ba su yi aure ba sun haihu. Haka,
Kan dai a ce wai ba su taba aure sun haihu ba. Kawai dai su dai sun san sun taba aure sun haihu sun samu ɗa.
Sun taɓa aure sun haihu.
Shikenan.
Suna za su ma ji daɗi a kira su da zaurawa haka ce wai za ka je kai aure dan
Suna jin daɗi haka.
To ai yanzu zawarcin ma ya zama wani abin alfahari a gurin wasu.
Abin da zan ce Abin da zan ce kenan, kamar ai abin alfahari ne.
Ikon Allah. Zawarci abin alfahari ne?
Zaurawan, yes.
A wasu sun ɗauki zawarci abin alfahari
A yanzu Gaskiya.
Allah ya kare mu.
saboda wannan kuɗin da suke samu.
Amin. Amin.
Saboda wasu zawarcin nan da suke, adama, kuɗi suke samu.
Amin.
Haka ne gaskiya.
Wasu zawarcin nan da suke yi ya zama musu tiketin rashin mutunci kala kala.
Rashin Za ta ce ai ta taba aure ta fito, so yanzu tana da dama wasu abubuwa.
Da ce in aka ce maka bazawara ma ji za ka yi a zuciyarka ma ba daɗi.
Zafi.
An rage maka kima.
Kunya ma kake ji, kunya kake ji.
To su Ina za ki ga mata aure yanzu ƙoƙarin da take ta zama bazawara.
Amma yanzu ina. Tabbas.
Kuma wallahi mace ba ta gane darajar da take da shi sai ta yi watsi da wannan darajar.
Sai gidan Ƙwarai.
Saboda gidan miji shine babban rufin asiri, shine babban darajar ki.
Wallahi shine babban rufin asiri, shine daraja kuwa gaskiya.
Matukar ba kina cikin tashin hankali na cutarwa ba wanda musulunci ya yarda da shi, to ki haƙuri da gidan.
Aure ibada ne gaskiya mai kyau.
Ki haƙuri da shi. Sosai ibada ne.
Sannan baki da gashin wance ki ce zaki kitson wance.
Ba ibada yanzu ba a yin ta.
Wallahi wannan abin ya zama damuwa.
Ya zama
A sosai.
Kawai gasa, yau na ga zobe a hannun Adama, ni sai in
damuwa, ba ƙaramar damuwa ba.
Ni sai na yi wannan zoben.
tittire yanda za a yi in samu wannan zoben
Sai na yi sai na sayi zoben.
Wannan zoben sai na same shi.
sai na same shi.
Haka kwara.
Yau na ga a bayan ce yadda za a yi ni a bayan nan ma ita zan siya next, sai in ta faɗi tashi ta hanyar da bai dace ba sai na siya.
Sosai, sai ka yi.
To saboda in faɗi tashin nan kike ta hanyar da ya dace, wallahi ba za ki dinga ɓanna kuɗin ki kina ɗauka kina abubuwa,
Ina za ki samu
Ba za ka
amma kawai baki ake yi.
Baka ake yi. Baka.
Ta ina ba za ki dinga ɓanna da shi ba?
Kana samu na awuf.
To na awuf kuma kina kima wannan mutanen suna amfani da sosai halak ɗinka ba za ka yi
In ka nema ma halak ɗinka ba za ka da halak ɗinka ba za ka je ka yi ba Sai da
Ba za ka
almubazzaranci da shi ba.
kuɗin banza.
Sannan mutanen da suka yi amfani da kyanki, ƙuruciyanki ko kuma wani sura da Ubangiji ya miki, wallahi
Lokaci ne.
Lokaci ne.
lokaci ne. Akwai lokacin da dukkan su za su fara gudun ki.
Sosai ma. ita mace gaskiya Sannan kuma ita mace tana da
Saboda kullum sabon kyankyasa ake yi. Kuma su masu irin wannan halin, maza masu irin wannan halin upgrade ne da su.
tasowa suke
Dama mana.
Yau suna tare da ke, da kyar wani zai shekara zai hango wata yarinya kuma ɗanya, sai ga ke kin fara mai tsufa.
Wani ƙwarai. A dama sosai.
To ya same ki yau, ya same ki gobe, ya same ki jibi.
gaji da
Tsakanin da Allah, aure ne kadai wannan suturar da ke cikin auren ake
Ya gaji. Ake haƙuri da
Har abada ne za a zauna.
haƙuri da wannan abin har abada, wannan mutuncin da wannan yana
Har abada.
Ba a gajiya
da bane.
Ba a gajiya da juna.
Amma in Wannan rayuwar barikin za ku yi na watse wannan to wallahi mintuna kaɗan ne ya ƙare.
A rayuwar bariki ba rayuwar gaskiya ba ce.
Mintuna kaɗan ne ya ƙare.
Mintuna kaɗan ne ya ƙare.
Wannan namijin zai tafi, zai ƙara neman wata.
Dama ita mace wani ɗan lokaci ne da ita
Wata zai nema.
Sosai.
gaskiya.
Kaɗan.
Akwai lokacin da mace za ki ga tana wannan stars ɗinta suna shining.
Da ya wuce kuma lokacin shi kenan.
Sosai.
Wala akwai lokacin da za ki ga taurarinta kuma sun zo sun daina.
Ai ita haka take, ai ta mace tamkar wannan ne, tamkar
Haka rayuwar take.
Saboda ni akwai wata mata
fulawa ce.
Kuma walau ga 'yan mata, walau ga zawarawa.
da na sani. Akwai wata mata da na sani tana da kyau wallahi, lokacin da take ji da ƙuruciyarta baki ga samari ba da suke zuwa wajen ta, kai sai wane da wane ma, sai wanda ya
Sosai.
Haka fa.
isa. To sai aka zo cikin iko Allah ta zo ta wannan ina ga Fa'iza.
Za ki ga har layi ake musu.
Kamar lokaci yayi da za mu je mu dan numfasa ko? To in mun da za mu dora daga inda muka tsaya a Adama.
Yawa. Mu za mu je mu dan numfasa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Tuma da masu kallon, barkamu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya a Abuja. Ka kuma ta maudu'i mu na yau shine gasa tsakanin mata, da fatan wato za ku ƙara gyara zaman ku domin biyo mu a rukuni na biyu inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Daga nan kuma za mu tattare tabarman shirin baki ɗaya. Barkamu da Adama.
Barka.
Barkamu da dawowa, Hajiya Yasmin. Na'am Adama, kina magana kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
A ina ma na tsaya?
Wato kin manta. Na'am, to ita wato wannan gasar da muke magana, zaki ga wallahi ya zama abin tashin hankali al'ummar da muke ciki. Zaki ga wata, kin ga mun yi maganar mata aure musamman, kuma wasu yaran ma suna gaban iyayensu suke rasa me iyayen
To ai wa'innan yaran da suke gaban iyayensu, idan misali iyayen nasu masu kuɗi ne, wala zuwa suke satan kuɗin iyayen su je su yi abin da za su yi. Wallahi wasu haka suke.
To kin gani?
Kuma kin san me, babu mace babu namiji. Haka suke yi.
To kin gani sata kin gani?
Su je su sun san inda iyayen suke ajiye kuɗi saboda
Kin ga gasar ta sa tarbiyya ya lalace, wanda sata ya shigo cikin zuciyar yara, saboda sata na da abu ɗaya, shi sata fa in yaro ya fara shi zai yi wahala ya bari, kuma duk inda ya je sai yayi, saboda sata daga cikin gida ake fara shi.
Ya Ya lalace. Wallahi. Duk inda ya je sai ya
To in ya bi jinin mutum, in ya je gurin wasu ma sai yayi.
ina sai Gaskiya.
To tun ba a kama shi zai zo ya inda za a kama shi, kuma abin zai zama abun kunya.
Kama shi, dole ne ai.
In mace ce ta saba da wannan satin, tsakanin da Allah me kike expecting ta je gidan miji?
Dole ne ai. Gaskiya.
Duk da ta duba ta duba bata samu ba, za ta ɗaukan mai da sauransu.
Za ta ɗauka.
To kin ga an shiga matsala. Wannan kuma gasan ne ta saka haka. In samari ne a gasan kaya.
Saboda waccan ƙawata ta yi.
In samari ne sai kin ga a gasan kaya ne, a gasan takalmi ne,
sai na yi.
Ce,
Mota ne da takalmi maza.
a gasan mota ne.
Da yanzu kin ga
A'a, da ta ce maza sai na ce su maza mota ne.
a mota ce da waya.
Mota da kaya.
Da takalmi.
Sannan kuma da kuɗin za a je a kashe wa mata.
Yes.
Ma mata sosai, kuɗin da za a je a kashe mata, a za ki ga ayi kaza, tunda matan sun riga maza sun gane mata kwaɗayi ne da su.
A'a, sun sani.
In kana son kai winning mace, kuɗi ne.
To su kuma mazan kuma suna da son mata.
Su kuma ma maza son mata. Sai ki ga yaro dan shekara 20 kuma ya san inda zai iya samu kuɗi ya je ya kashe
Sosai, kai ta mamaki ina yake samun wannan kuɗin.
Ce wannan ai babe ɗina ce, ni ina mamaki.
Eh, sosai. Sai ki ga yarinya yan shekara 16 wai tana da saurayi.
Tana da saurayi. Sai tana
Da ya iya
Shekara 16.
secondary school.
Sosai.
To me za ta ce saurayi?
Da ya iya kashe mata kuɗi, wallahi ni ma haka nake tunani.
To mu san da muke secondary school ai baka san saurayi ka je kai wannan ba, amma yanzu yara daga JS1 suna da samarin su.
Wai me suke gaya ma juna? To ni sai ta mamakin wai me suke gaya ma me ake cewa.
Suna da sosai sosai.
Sun ma san me kalmar so.
A'a, sun fa sani fa.
To ai zamani ne ya zo da wannan abu.
Zamani ne yanzu ya zo da shi.
To sai ki ga
To yara ko midiya nan da suke kallo ma shine babban
Sosai ma.
Shi yasa ni wallahi yawanci gaskiya bana so a dinga ba yara waya suna da ƙarancin shekaru, saboda wallahi ba su wayan nan yana gurɓata tarbiyya.
kalubalen ma yanzu wallahi. Sosai.
Ai wato Adama, waya ya waya ya taimaka mana, sannan waya ya taimaka mana, amma kuma waya ya taimaka wurin lalata tarbiyya
Yanzu fa ba sai kawaye ba ne ba suke ɓata tarbiyya. Wallahi waya ce.
Sosai.
Waya
Sosai.
Shine ma.
technology ne mai kyau, amma kuma wallahi ya lalata tarbiyya
Tarbiyya duka ta lalace.
Tarbiyya duk ta lalace.
Sosai.
da yawa.
Saboda yanzu na shashanci da waye.
Saboda duk wasu abubuwa wayan nan shi ya contributing.
Duk a waya ce.
Yaro kawai website zai shiga zai gani, babu abin da ba.
To ga wani ma abubuwan da ake yayi yanzu, ki ga wannan abun da ya shigo kwanan nan, shi ma an yi yayin shi, na ga ma abin ya dan fara ƙasa.
ba zai gani
Wani wannan Bebin mai kamar aljanu wai shi
Labubu. Labubu.
Yawa, ni labubu ɗin na wai menene ita?
ni gaskiya ko kyauta ka bani wani abu, ni ba zan ajiye shi a
Ni
Amma amfanin labubu wani abin yake ne?
gida ba, dan tsoro ma yake bani.
Ba abun da kawai a media ne aka gan shi.
Wai kawai a gan shi an dai san mai tsada ne toy din Shikenan sai mutane suka dinga, mace sai kiga wai ta sargafa shi jikin jakanta, an sa jikin mota.
Eh. Ta sargafa shi jikin jaka.
Oh, wai shikenan?
Abu mai zubin aljanu ma.
Shikenan, mai zubin aljanu wallahi.
Ni labubu din ma na ga duk haƙwara.
Da wani Stanley Cup ɗin nan.
Eh, an gama shi yanzu yayin shi.
Eh, na gan shi shi ma a
Shi an gama.
Yanzu zaki ringa ana yawo da shi,
kwanaki ya ɗauki hankali. Wai sai kiga ai ta yawo da shi, kofin ma, kofin shan abu Ai ta yawo da shi.
An gama.
Nauyi ne da shi.
Wannan da tsakani da Allah ba ƙauyanci ba ne ba ma ni dai.
An haramta ma in kana ma tafiya kana shan abu, amma ki gansu suna yawo da
To ba ma ƙauyanci ba ne ba a ki ta yawo kawai saboda yana da tsada shi ma.
To yanzu Labubu ai yayi sauƙi. Eh, saboda yana da tsada.
Sai ki ji kofin ana 200,000.
Eh.
Oh, wai wannan kofin da nake gani dama ba na banza bane?
Kaza.
Akwai mai sauƙi har da 15, 14, 20 wani abu.
Ok, ashe akwai masu sauƙi. Ai ni da na gani na dinga ganin price daga 100,000 da dubu ɗari biyu.
Kuɗi by kuɗi ne. Eh, masu tsadan kenan.
Na ce to ni wannan kofin.
To idan ka sai mai tsada, an san mai tsada ne.
Shi drink ɗin in ka sa a cikin shi daban yake yi
Ana gane mai tsada.
To amma ni yanzu ka kawo
ne ko kuma ruwan daban yake.
A wai bai hucewa, bai hucewa, yana da sanyi. Wa'ina masu tsada ai ba su hucewa drinks in kika sa sai ki dan saka ice a ciki.
Eh, ba zai huce
Sai ki rufe. Eh, in kawai irin muna dan zaune haka kawai sai ki dan ja abin A'a,
To ko Hajiya Rahama ke ma kina da shi?
Ko dai kina
ban da shi. Ban da shi gaskiya. Ai duk irin wannan rayuwar ni ban iya shi ai. Irin wannan ƙyale gaskiya ban irin wannan rayuwa.
Wallahi ni ma kin ga Adama ni rayuwa ma in ta zama Ni rayuwa ma in ta zama ta yayi.
Ke Hajiya Adama kin sani ai. Gaskiya ni ma ban yin shi.
abu duk yadda dukkan abu ya burge ni, in ya zama na yayi ba na son shi.
Gaskiya ban yin shi.
Saboda ni haka Allah ban san in ga abu yayi yawa.
Ni ma dai.
In zo kuma ni
Zan ji na tsani abin
Ƙauyanci ne.
Ni kawai in ina son abu, ina son abu ba dan ana yayin shi ba.
nan ma. No, zan ji na tsani abin. Kawai za ka yi shi ne karan kanka.
Sosai.
Ka siya abin nan dan kana son shi.
Sosai, ni wani yayin ma kila sai an yi an gama ma tukunna zan zo ma
Sai ka
zo ka yi ba?
yi shi ko in zani, saboda ni kin ga ko abubuwan social media nan kayi nan
Dan kin ga lokacin da aka yi yayin wannan mayafin, ya ma sunan shi? Wannan mai shara-shara.
Ok, Chantilly.
Chantilly.
No.
Chantilly yake ko menene sai kiga
An yi yayin wannan
Har yanzu ai ba a bayyana Har yanzu ana yafa shi.
A har yanzu ana yi. Ai saboda kin gani abin da yasa nake ganin kamar mayafin nan ya samu karbuwa, saboda kin ga ba abin da mace take so kamar yau ta saka
Saboda shi duk jikinka ana gani. Ya samu karbuwa. A ga jikinta.
A ga jikinta.
Leshin nan, a ga kalan style din leshin, a ga
Eh, shi yasa ya karbu.
Kuma yayin shi ba zai gushe
Wannan din shi kika sa tamkar babu ne.
Sai yanzu da kika yi wannan maganar na gane abin da yasa wannan mayafin ya karbu.
Komi.
Ko ba ki gane shi ba har yanzu.
Har gobe ana
Eh, to ai kika sa wani mayafi kin ga ba za a gane style din da ke jikin ki
Ba za a gane.
Kin ga kamar na Malama Fa'iza ai kin ga ba a ganin To kin ga ba a san shi.
ba. Eh, to kin gani in shi ne ko kin ga tsaf sai an ga yanayin ko menene, eh.
Kin ga duk ya rufe adon ɗinkin ki da komi ya rufe.
To in shi ne zai nuna sarka, zai nuna ɗan
yes.
Haka ne, gaskiya.
kunne, zai nuna style ɗin da aka yi.
Shi yasa mata suke son.
Shi yasa mata suke son.
Har ɗin da ke jikin kayan shi ya samu karɓuwa musamman a biki.
Duk za a gan shi. Yasa- A'a, sosai.
To mace tana ganin ta saka leshin ta mai tsada,
Biki an yayi.
Ta je ta rufe shi da mayafi.
saka ɗan kunne ta saka ta zo ta rufe da mayafi, ai suna ganin kamar faɗuwa ne.
Sosai.
To shine sai a yafo wannan abin da shi da babu, ni dai nakan ce gara ma ki fita abin ki haka da shi da babu ɗaya sai a yafo shi kiga an taho gurin biki da sauransu.
Duk ɗaya ne. Ya Duk ɗaya ne. Haka fa, an taho wajen biki.
Wanda abin ma sai kiga wata ma tsofai tsofai da ita, abin kunya ma.
Haka fa. Sosai fa.
Kiga mace da shekarunta da komi ta yi wannan abin. Ni nakan gani wasu abin ma dai a dinga bar ma yara ma. Akwai stage inda in mace ta kai wani abin ma ya kamata ki yi ma kanki
Ya dai fi gaskiya. Sosai.
Gaskiya.
faɗa, saboda ki ƴaƴanki suna tasowa su ga me za su yi, amma a gasa bambance tsakaninki da
Ba ma sai an ce karki ba. Kin gani
Da ya
ƴaƴanki.
Yanzu kin ga akwai wata jiya da muke hira da kanwata, akwai wata babar ƙawata, kawai sai na ga wai tana TikTok, sai abin irin ya bata min rai, sai kuma ya daure min har da zan kira ta in ce, "Dan Allah mamu, me yasa zaki yi TikTok?
da uwa ba a bambancewa. Da ɓacin rai. Za ta ji haushin
Me kake yin TikTok?"
Me ya kai ki ke ba a
To ni tun da nake TikTok ban taɓa posting ba, sai dai in posting kan tallan kaya.
Babar ƙawata ba Yaya abubuwan zamani da ake yi na yara ƙanana, ke kina tsohuwa ki je ki ce zaki
Sosai.
To ai suna nan da yawa a Ki rasa kamar kuma To kuma suna da kuma baban suna nan.
TikTok har ki sa waƙa kina rerawa. A shi baban nasu ya mutu.
Allah sarki.
Wayyo.
To tsakani da Allah aikin ka girma ya kamata ka san
Bai ma kamata ba. Ka san ka girma.
To babu kawai ma dai da kika faɗi dai tana da surukai ai ko?
Gaskiya.
Gaskiya.
Akwai surukai na san
Akwai surukai mana
Ka kai stage inda kana da surukai, wani abun ma ai
to kin ma ji.
Ba sai an ce ba.
ka yi ba. Saboda surukinka zai so yana wucewa TikTok ya gano
Bai kamata ka yi su ba.
A gani kusa kawai ai kunya
ka tsakani da Allah girma.
Kunya ma zai ji,
faɗowa yake.
Eh,
kunya ma zai ji.
Da videos fa tana videos tana rera waƙa, kin ga bai yi ba
faɗowa yake, ai ba girma.
Bai yi ba, bai yi ba.
gaskiya.
A'a,
Tsufa yayi gaddama.
A, yayi gaddama gaskiya.
Yayi gaddama gaskiya. Akwai stage da in ka kai ai ko ire-iren mu ne muka a stage ɗin akwai abin da in zaki Adama zaki lissafi, zaki duba ƴaƴan da ke sai ki lissafi.
Na farko ma mutunci na zan duba.
cewa mutuncin ki, sai ki
Sosai. Da na
Sannan duba yara na mutuncin iyayena, mijina.
duba ki ga cewa uwa ce fa ke, sai ki ga wannan abin kai duk bai dace ba, sai ki ga kin watsar da shi.
Sosai. Haka ne.
To kuma sai a ce wai ka kai certain stage kana da ƴaƴa da jikoki, kuma ka zo kana abubuwan da karamar yarinya in ta yi zaki kwabe ta.
Kana abin da bai dace ba. Sannan TikTok din wasu ma 'yan mata da suke yi ai kamata ka yi mai faɗa.
To shi ma ai zamanin ne, gasan ne,
Ka musu faɗa.
Musu faɗa
saboda ina ganin tana ta ganin wasu masu shekarun ta kila kawaye ko mene suna yi, za ta ga ita ma ai ba ita kadai bace ba, ma bari ta yi.
Suna yi, Bari ta zo ta yi. Haka.
Ai kin ga wani abin kika ga mutum shi kadai ne ma ai ba zai yi ba, amma in ya ga an yi wannan tayi wannan tayi, sai ki ga bari ya yi, ai su ma sa'o'i na ne kuma Sun yi.
Ba zai yi ba. Sai ki ga shi ma ya je ya yi. Haka fa sosai.
Wannan gasar da ita ce take kan gaba wajen lalata mana tarbiyya yanzu.
A'a, sosai fa.
Gaskiya.
Especially wayan nan ma dai.
Sosai, waya.
Saboda a waya kake ganin ai wacce ta yi abu kaza. A'a, to ni ma bari in je in yi abin nan.
To kina kwance a gida ma wani abun ma baki sani ba, a waya ne zaki gani.
A waya ne zaki, a waya zaki ga komi, zaki ga kamar wata in tana ba da labarin ma sai ki aza kamar a gaban ta akai nan ku a waya ta ga komi. Wallahi in tana ba da labari Malama Adama.
Kuma gasar nan wallahi Rahama, ya sa mata da yawa sun raina kwazon mazajen su.
A sosai fa.
Saboda ke yanzu Adama, mijinki ya sai miki atamfan 9,000, ya yi miki ɗinkin ki, kin saka abinki, sai kika ga Rahama da atamfan 30,000, ɗinkin ma aka zo aka yi na 20,000, 50,000, sai kika ganta da shi. Tsakanin da Allah, musamman sai ta zo ki ce, "Kai, kayan na yayi kyau." Ki sa akwai irin su. "Kai Rahama, kayan na yayi kyau."
Akwai sosai.
Su ce, wata za ta ce, "Kai, na gode," kawai ta yi murmushi. Amma wata za ki ga, "Wallahi ko ai atamfa ce na sai ta 30,000, nan ma kai shago kaza ka ɗinka min dubu ishirin Wallahi takalmin nan duk sai ta gaya miki.
Duk sai ta yi bayani. Eh, duk sai ta yi bayani. Waje ka sai ta breaking down.
To ke kuma kin dan saka naki na 9,000, kila ɗinkin an yi dubu biyar ai sai ki ji zuciya
Za ka ji wani iri.
Za ki ji wani iri.
To in ba mai godiya Allah bace ko mai zurfin tunani ce ke da zaki ji baki damu ba.
A nan za a je a dinga miji in ma ba tarbiyya, a nan za ta dinga wa miji habaici.
Wata sai ta fara tunani wata ma sai ta kara miki da baban wane ne ya siyo mun, ta kara taba miki zuciya, sai
Tabbas, shi ne fa.
To in ta taɓa zuciya na zaki ga to, baban wane
ki ga shi baban wane nan shi ya ma fi son matar shi.
Ya fi son ni da mijina bai
Ya ma fi ni mijina.
Mijina bai damu da ni
min shi.
Ba za ki tunanin samun mijinki daban bane ba.
Daga nan za ki ga an je ana yin
Haka.
Sai a fara habaice habaice Ko ki ji wata ma tana cewa, ni wance ce na ga mijinta ya siya mata kaza.
habaice habaice wa miji da sauransu. Wata ma ko
Haka fa.
Kai tsaye za ta gaya mijinta, mijinta ya siya mata kaza, ni baka siya mun.
Mara kunya ba, za ta same shi. Ni me yasa ba ka yi min kaza ne?
Ita wacce kaza gashi kuma Albashin ka bai kai nata ba.
kaza, wance kaza. Kuma wance ɗaya ne?
Sosai, ko kuma ke ji oh su wance dai
Da samun ku bai kai ɗaya ba.
An yi dacen miji.
kullum sai an musu kaza, an yi dacen miji. Wata kai tsaye za ta gaya mijinta haka.
To ita tana nufin ita ba ta yi dacen miji ba.
Exactly.
To kuma am namiji kika gaya mai haka, ai wallahi dole zai ji
Dole zai ji ba daɗi.
A'a, ba daɗi.
babu daɗi. Amma wallahi akwai su da yawa kai tsaye, ko kuma ki ji wancan gidanta ma ana cin kaza, mu yaushe rabon da a ci nama a gidan nan?
Ba daɗi. Akwai su da yawa. Sosai.
Kuma mu dai ba za ka siyo nama da yawa mu ci shi ba, sai dai dan kaɗan a sa abinci.
An sai dai mu ga ana yi. A hannu a hannu.
A hannu a hannu.
Gidan wancan in ka je ka ga naman kaza, ka ga kaza, ka ga kaza.
Komi. Kuma da ta bincika wancan ya take yi, ba haka din ba ne.
Kuma kila kwanciyar hankalin da ita wannan da take complain din take samu, ita kila wancan ba ta
Ba haka bane. Ita wancan ba ta cikin shi.
Sosai,
samu, saboda kowane gidan aure yana da nashi ƙalubalen.
Nashi Wallahi wata da zaki ga baki da wannan abubuwan, kwanciyar hankali da girmama ki da mijinki yake baki.
A'a, yana da shi fa sosai. Da wani ya fi da wani ne ai.
Wallahi wata in za ta same shi ko ƙasa ne zai bata tana so.
So take
Sosai.
Wata za a ajiye mata komai amma ba mutunci.
Sosai.
Kullum miji
Ina
Babu shi.
cikin kyara, cikin mata rashin mutunci da abubuwa.
Akwai
To wannan abubuwan duk ba za ta gansu
Za ta haƙuri ta zauna.
Wala akwai wata ƙawata Fa'iza, ta auri wani mutum. Da ta auri wani mutum din, sai ta zo da yaran shi da wasu yaran a wani gida.
Yaran.
Kamar agola da suke cewa.
Eh, agola. Ta zo da su su biyu. Wallahi komai shine. To amma kin san me ta rasa? Mutumin hamshakin mai kuɗi ne.
Kuɗi.
Komai babu abin da baya musu, har ƙasashen waje duk inda za su je su je.
Duk za su tafi.
A haka kawai sai ta ga alert ɗin miliyan 5, miliyan 2 haka kawai. Amma kin san me damu? Sai ta yi wata 5 bata sa shi a ido
A idanta ba.
Subhanallah.
To kin ga ta rasa wannan.
Sai ta ita wannan fa babu abin da ta rasa na jin daɗin rayuwa, amma
Ta rasa
Ta rasa wannan jin daɗin.
ba wannan mijin.
Wannan jin daɗi da kusanci na mijinta.
Da kusancin namiji.
To kin ga kowa da nashi ƙalubale yanzu.
Kowa da nashi.
In za ki ganta a haka za ta baki sha'awa.
Yanzu kika sai ki komai nata ya burge,
Idan ta buɗe cikinta kuma sai kin tausaya mata.
Sai ki ji ta baki tausayi.
Sai ki gwammace ke kullun gara mijinki yana baki dubun ki 10 a wata, amma kullun kina ganin shi a
Dubu 10
Kina ganin shi
misali.
Amma a ce wai wani irin aure a ce wata 5
sosai.
A wannan tamkar ba aure ba ne.
Bai yi ba.
Wata 5 baki ga mijinki ba kina zaune.
Tamkar kan ba aure ba. To ai ni he in ji ma an ce kamar in aure ma ya daɗe ana cewa kamar
Wasu ma sai a ce wai babu dalili aka yi wata 5 kamar babu aure, babu wani dalili mai
Ehe,
Uwar gidan nashi ai wata kabila ce, kin gane?
ƙarfi.
Shi da yake wani kabila ne na daban. To uwar gidan ita bata yadda ya dinga zuwa wajen amaryan ba sai lokacin da ta ga dama.
Eh, akwai masu yin haka gaskiya.
Uwar gidan ke zuwa shi kenan, ita ke ba ki
Uwar gidan ita ce
Akwai,
damar zuwa.
Eh, ita ce ke
Akwai wanda suna baka dama.
To ita kuma kin ga tana zaune a wannan auren kila saboda wannan samun da take wannan dukiyar.
Dama ai saboda wannan abun
In ba haka ba kin ga babu
duniya.
Saboda ya riga ya bata ta, idan ta
ko sisi.
Haka.
fita kullum a ce wata babu wanda zai mata abin da shi yake mata, so ta gwammace ta zauna a haka.
Yake mata. Ta zauna ta yi haƙuri ta ci gaba da zama auren.
To kin ga wannan kuma rayuwar da za ta yi in ba Allah ya kare ta ya tsare ta ba, tana da komi, wannan miji ne ba ta da.
Gaskiya.
Saboda shi da babu ɗaya ne.
A, da shi da babu ɗaya.
Sunan auren ne amma babu mijin. To za a iya sa ta
Da shi da babu
Sunan tana da aure ne.
faɗa cikin halaka.
Halaka ma na gaske.
Tana ganin tana da kuɗin ta zai iya sa ta fita ta samu wanda zai biya mata
Sosai.
Kwara.
buƙata.
Saboda kin gani ai ya
Sosai.
To kin ga babu amfani.
ce ba za su haihu ba, ita wancan uwar gidan ta ce ita ba ta yi da haihu da ita ba.
To kin ga ba amfanin wannan auren saboda baki ɗaya
Ni ma abin da na ce kenan.
Ka a haɗa musu yadda suke cewa wake da shinkafa.
ba ma a cika sharuɗan da ba amma a cika sharuɗan da musulunci ya gindaya na aure ba.
Ya za a yi tun
Haka, a'a,
Bai cika mata ba.
Ya za a yi ka aure ni kuma ka ce wai ba za mu haihu da kai ba saboda wai Ba ta so.
bai cika ba, bai cika ba.
To tsakani da Allah, Adama, zaman kuɗi take.
A dama
wannan kuɗin ne ya
A zaman kuɗi ne.
Gaskiya Zaman kuɗi.
zaunar da ita.
Zaman kuɗi take gaskiya.
To kuma wallahi tana cikin matsala. Da ire-iren masu irin wannan halin suna cikin matsala.
Saboda ko da ta yi ƙuro wani lokacin tana gajiya, in ta yi ƙuro wasu ƙawayenta sai su ce, to ke yanzu in kin fita wannan jin daɗin da kike mu ma fita kike da mu kike kashe mana kuɗi, ina zaki samu waye zai
Baki san inda zaki shiga ba.
To ke saboda su sai ki kashe
miki wannan?
Sai ta fasa.
kanki. To a hakan za a samu wa'inda za su iya zagaya su ce mata, to tunda kina samun kuɗin nan kuma shi bai sake ki ba, yana baki kuɗin nan, bai kuntata miki ba, to ki nemi wani kawai ki dinga biyan
ai Ki nemi wani kawai.
Haka ne, ki dinga biyan gaskiya.
bukatan ki gurin shi, ki kuma kina samun kuɗi gurin to
Sosai.
Kina biyan shi,
Haka ne.
kin ga haka Zuciya ba ta da ƙashi.
haka ne. Zuciya ba ta
ba ta da ƙashi.
Kin ba ta so wata rana za ta iya aikata haka.
Za ta
Sosai.
Kuma da ta fara aikata shi kenan.
aikata gaskiya.
Shikenan kuma dama.
To kin ga ta zauna cikin da sunan aure na kanki kuma kina aikata alfasha.
Saboda yau da gobe. Kina aikata alfasha.
Sannan kina da ikon da zaki ki stopping wannan abin, baki stopping din shi ba.
Baki stopping ɗin shi ba.
Kina da ikon da zaki bar wannan auren ki je ki auri wanda yayi daidai da ki, wanda zaki samu attention ɗin shi, ki zauna hankalinki kwance.
Ki zauna hankalinki ya kwanta.
To wallahi wannan son kuɗin da son abubuwan yana sa mata da yawa suna ta rayuwa cikin matsala.
A gaskiya ba ƙarami ba.
Suna ta rayuwa cikin saba ma Ubangiji.
Ba ƙarami ba, Gaskiya.
Sosai.
Wallahi ki ga mace tana zaune cikin saba ma Ubangiji, babu abin da ya dame ta, ba ta tunanin mutuwa. Ita dai in za ta hau motan da ya mata, ta sa suturan da ya mata, saka gwalagwalan da suka mata, shikenan
Hankalinta kwance. Sosai.
Gwalagwalai su shikenan fa.
ita Ita bukatan ta ya biya.
Bukatar ta ya biya.
Ta je wannan restaurant ta ci abinci, ta yi posting, a ai wannan tana jin daɗi gidan auren ta, kun ganta yau a wannan restaurant, gobe kin ganta wannan restaurant.
Ita ko ma menene. Sosai. Ai ba Wannan ita kamar ma ba ta girki, kullum fita take ta ci abinci da sauransu.
Ba ta girki. An tafi da yara an kashe.
Komai dai yana kan social media.
Komai yana
Shi yasa gasar ta yi yawa.
Sai sa zaki ga komi yanzu komi ake yi wai a social media. Wai ki ga ba mace ta tashi tun daga tashi daga baccin ta kan gadon
Eh, shi yasa
Maganar da zan yi kenan kika riga ni faɗa.
Tun daga kan gado ta tashi, yadda ma ta tashi ta yi alwala, ta yi sallah,
Ɗakin ta ba?
Da brush da za ta yi.
Wai har da brush.
Ta yi brush.
Mata aure fa.
Mata aure.
Ta yi Ta je ta yi wanka, nan ne kawai ba za a nuna ma a zo a nuna ta saka kaya, ta saka turare, ta je kitchen.
saka kaya. Ta je kitchen ta yi breakfast. A ɗauko designer yana kan social media.
Gaba ɗaya rayuwarka yana kan social media.
Komi yana kan social, ƴaƴanki na kan social media, ke kan social media, miji kan
Yana kan Komi.
Komai yana kan social
social media, gidanki
Komi.
Ba ka da privacy.
bedroom ɗinki kan social media.
Daidai da bedsheet din za su canza kan gado sai an nuna a media.
Kitchen Sai an
Eh, an ɗauko wannan har da bedsheet, an ɗauko wannan bedsheet din an shimfiɗa.
Har da bedsheet?
To kin ga daga nan wata
sai a sako ƙasa, ki zo ki gyara falo, ki settings din shi.
Wa da gyarawa
Eh, ki dai abin da ya karkace yan deco ɗin nan ki gyaggyara.
Anya ba mu shiga uku ba kuwa?
Ki yi An shiga uku, an sauka wani layi ne daban ai.
Wallahi an sauka.
Wani layi daban ne aka sauka. Kina gama sai ki shiga kitchen,
To kin
Kuma kin san me hada wai rayuwar da kake da miji ma fa yanzu na gama
sai ki settings ɗin abinci. Eh, ana yi sosai, ana sakawa, ana sakawa.
Sosai ma. Sosai ma. Ai
Ko shopping za ku je da miji sai kiga ana nunawa.
Eh, ana nunawa.
An daura a media.
Wata tana zaune ko tausa kafan miji take sai ta Recording ta nuna.
Sai ta nuna. Exactly, sai ta yi recording tana danna mishi kafa.
Irin dan abubuwan da ake na sirri na auren nan wancan dai main wannan ɗin nan Amma
Yanzu da a fili shine ba a nuna.
A'a, ai ina tunanin nan zamani idan yayi gaba fa sai sun nuna.
yan ƙanana ƙananan nan na falo da su menene. To Allah kai nuna mana wannan lokacin Adama.
Kada Allah ya nuna zamani da
Akwai tashin A muna fatan ka Allah ya sa muna nan wannan lokacin da wannan abin zai faru, saboda masifar ta yi yawa.
Abin na ga yayi yawa. To, amin dai. Gaskiya, gaskiya.
Ta yi yawa.
Ko a hakan mijinki ai sirrinki ne.
Ta yi yawa.
Sosai fa, sosai.
Kamata komai na mijinki yana kan social media, ba ka ɓoye
Ka ɓoye ma mijinka, amma mijinka kullum yana media da 'ya'yanka da kai kanka.
ƴaƴanki.
A ke tsaya Hajiya Rama, dole fa za mu dan nuna mijin nan fa saboda muna son shi.
Ido ma.
Miji ni ba zan ɓoye mijina ba, ina son mijina.
To in kina son ai ba ta aka ki ta nuna shi ba.
Ai ba nuna ba ne zai sa so zai sa a san kina son mijinki ba.
Mun san kina son shi ai.
Ai sannan Adama shi zai sa maki killace shi.
Eh, haka ne, amma kin san ɗan soyayya nan da ɗan daɗi Saboda wasu ba za su san cewa baka
Saboda kina tsananin son mijinki za ki ga ba kya ma son ana ganin shi.
To ai za ki ji kishi ma wata tana
da aure ba.
Za ki ji kishi wata tana kallon miki miji.
kallon miki shi. Eh mana, To tana sha'awar wannan soyayyar da kuke, tana kallo tana jin daɗi.
Oh, haka ne
Eh
Tana jin daɗi.
A to zan dinga
mana, haka ne mana.
Ai akwai
ɓoye kaya.
To riƙa ɓoye Ki riƙa ɓoye
kishi ba za ki wannan me ake cewa. To gaskiya gaskiya kin ga wallahi an shiga matsala saboda kin ga ke da kike ta wannan rayuwa kina da shi ne kila ke ta nuna gidanki mai kyau.
Gaskiya an shiga. Haka.
Wasu suna zaune gidanta ba ta da irin wa'ina abubuwan, sai ta fara calculation ya za a yi ta samu
Dan daidai, daidai. Sosai fa.
Ta samu irin wannan ni ma ita ma tana son ta yi irin wannan rayuwar.
kaza. Ya za a yi? To tun tana calculation mai kyau har ta wuce ta tsallake hanya. To ba ta da ko sisi, ba ta da aiki, ba ta da sana'a.
Yanzu in kika kula gaba ɗaya ai rayuwa za ki ga mace da ta ga wancan falon ta kaza, ki ga mafi yawanci yanzu rayuwa in kika duba an gyara falo ko ɗaki ba a gyara.
Ai kin ga da ai decor din ma akwai inda ake siyan su yanzu.
Yes, eh, za ki ga an gyara
In decor ɗinki ba daga guri kaza bane ba kamar ma.
Oh, hada su decor din?
Eh, akwai masu decor wanda su ne suka yi suna.
Baki kai ba. Suka yi suna,
Kaman baki da irin shi
Ikon Allah.
sosai.
baki siya a gurin su ba.
Baki siya ba, ai baki kai ba.
Siya ba. Furnitures din ma akwai inda aka siya shine aka san kin siya furnitures.
Sosai. Sosai, wajen wancan kaza, a'a, ko wajen 616 Gallery na siya ko wajen kaza.
Kamfani kaza, eh.
To haka da.
A kamfani kaza ne, a kaza kaza na siya, okay.
Haka.
Ke ma kin san kaza.
Shine kawai rayuwar fa yanzu.
Haka nan fa shine rayuwa.
In kayan kicin ne ma gasa.
Haka fa komi.
Baki ɗaya rayuwar mu mun ɗora ta kan gasa
Subhanallahi.
Wallahi.
kawai, mun hana zuciyar mu natsuwa.
To ai kuwa
Babu
Saboda
idan dai
natsuwa.
duk kika fara sa ma kanki gasa ɗin nan, zuciyarki ba za ta taɓa natsuwa ba.
Ba za ta taɓa ba.
Kuma ba za ki taɓa appreciating me kike da ba.
Sosai sosai.
Ita a rayuwar nan, in kina son ki samu kwanciyar hankali, Adama, kullum ki dinga duba na ƙasa da ke.
Sosai.
Gaskiya wannan haka yake.
Kullum ki duba waye kika fi.
Wallahi
Waye kika fi.
Amma kullum in kina duba an fi ki, an fi ki, wallahi ba za ki natsu ba.
Fa'iza ko idan na tuna ma cewa Allah ya bani lafiya, ina da lafiya, wallahi shi kaɗai idan na kalla, in na tuna akwai wasu fa a gadon asibiti.
Sosai. To ai mu kuma ba ma zuwa kallon wannan abubuwan.
To shi kaɗai lafiya ma idan Allah
To ai ba a kallo.
To wallahi kin ga shekaran jiya akwai wata mata da na gani tana shan juice.
ya baka, wallahi ba ƙaramin abun ka gode wa Allah ba ne.
Tsaban tana son ta sha juice in ba ta da lafiya. Ta wani pipe yake fita yana zuba a cikin roba.
Subhanallahi. Ba zai shiga cikinta ba.
Duk abin da za ta ci baya iya shiga cikinta sai dai ya fito.
Bai shiga, wayyo Allah.
To kuma tana sha'awan bakin ta ya ji taste ɗin
Bakinta ya
Taste ɗin
juice ɗin nan.
taste ɗin.
take ji kenan.
Wallahi sai da na yi hawaye. Na gani
Dole.
Za ki yi.
zan ci abin da nake so, in sha abin da nake so lafiya lau,
Komi za ki. Ki yi tafiya.
Ita kuma kila tana da kuɗin amma bata isa ta siya wannan lafiyar ba.
amma ga ita daga gani ma mai kuɗin ce ya kasa siya mata lafiya.
Kin gani ko? To ko lafiya kaɗai Allah
Allahu akbar.
To mu kuma kin ga in za mu dinga duba wannan abun,
ya baka sai ka gode masa wallahi.
Ba a dubawa.
wallahi we will be forever appreciative. Za mu dinga gode ma Allah a yanayin da muke ciki.
Sosai. Sosai.
Amma ba mu duba kullum sai ki ga mace ƙoƙari take ta ruga ta je ta ga inda za ta ga kwalliya kaza, inda za ta ga kaza.
To ai ba a godiya. To ai wata in kika gaya mata haka ma za ta ce ke dan baki kai wannan stage din ba,
Eh.
Za ta ga kamar hassada kike mata
za ta ga kamar kina mata baƙin ciki. Haka ma
Sosai sosai.
kenan.
Ai haka ake gani in kamar za ki yi wa mutum magana sai ga kamar baƙin ciki ne ma sosai.
nan take kina tashi za ta ce kina mata baƙin ciki. Eh, kuma ba baƙin ciki ba ne, gaskiya ne.
Shi yasa kawai gara kai shiru ka ƙyale mutum da iyawarsa.
Ni wallahi na fi son ko kallo zaki ki je ki kalli na ƙasa da ke. Akwai wanda zaki ga suna rayuwar nan, akwai bloggers zaki ga sun je suna taimakon mutane.
To ai ba a kallo sai na sama.
In kika ji rayuwar da mutane suke, aka je a tallafa musu ko ana ɗora rayuwa, wallahi sai kin yi kuka.
Sosai. A'a
Gaskiya ni
Wuni
sosai fa.
bloggers ɗin nan suna burge ni wallahi
zaki kina alhamdulillah, kina
A'a sosai sosai.
sosai.
alhamdulillah, kina alhamdulillah.
Saboda irin taimakon da suke yi.
Sosai.
Akwai wata Voice of Bazawara blogger ce
Eh, ita
Yes.
take wannan abubuwan.
wannan tana ƙoƙari
In kina kallon abubuwan da
Tana ƙoƙari sosai.
sosai.
take, Adama, ko kullum wallahi sai kin gode ma Allah ya fi so miliyan.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Saboda za ki ga ke kina rayuwa cikin ni'ima, kina
Tana zaƙulo mutanen da suke
Sosai.
rayuwa cikin kwanciyar hankali.
buƙatar taimako ne gaskiya.
Sosai.
Saboda ke ba za ki tashi baki da abin da za ki ci ba. Kina da sutura, kina da lafiya, ƴaƴanki na da lafiya, mijinki na da lafiya.
Sosai. Na da lafiya, mijinki ma haka.
To me kake nema a duniyan nan
Me
Babu.
ne da ya wuce wannan?
kike nema?
Shine fa babban arzikin.
Babu fa. Wallahi shine.
To amma wata ki ga 'ya'yan nan a gabanta ba miji, ba abinci, wata ga
Lafiya ita ce babban arziki.
Ƙwarai.
miji na kwance ba lafiya, wata ita ce take kwance ba lafiya, wata ga 'ya'ya nan kusan mutum nawa ba lafiya.
Ba lafiya.
To dan Allah me yasa ba za mu dinga duba wa'innan abubuwan ba tukuna
Gaskiya,
Abubuwan ba.
mu gyara rayuwar mu?
gaskiya, gaskiya.
Sosai.
Amma kullum ba mu da buri sai duba na sama da mu, mu ga mu can muke son mu kai kanmu.
Ƙwarai sosai.
A ai yanzu rayuwa ce haka, lace ɗin nan ni ma fa sai na siya.
Can kawai muke son mu ga mun je. Sosai.
Haka fa.
Gold ɗin nan kin ga videos ana yi ana zuba gold ɗin nan ana waye, to fa duk a cikin video ana yi ana
Atamfan nan ni kaza kaza. Sosai.
Sosai fa.
nunawa. To kin ga in ka ce zaka biye wa irin wannan rayuwar, wallahi kana cikin
Na'am, to wallahi kin ga wannan rayuwar ko da yaushe ni nake ba in ke budurwa ce,
Kullum ba ka da kwanciyar
damuwa.
in ke
hankali ma
Wallahi.
budurwa ce ki dinga duba na ƙasa da ke.
na ƙasa da ke.
Ki dinga duba waɗanda ma ba su da ma iyayen, waɗanda ma sosai ki dinga duba
Kama duba ina ka fito.
Sannan in ke budurwa ce ki tuna fa zaki aure fa zaki je gidan wani.
in ke iyayenki ne ma suna iya. Wani sosai baki san ina zaki faɗa ba.
Eh? In kin ce zaki biye wa zamanin nan ba za ki iya zaman
In ke bazawara ce ki dinga
Ba
aure ba.
duba rayuwar yadda take.
za ki iya zama aure ba kwata-kwata.
In ke matar aure ce ki dinga duba wanda ba masu da abincin, wata ba ma mijin ya mutu ya barta da 'ya'ya.
Ƙwarai. Ki kuma
To ke
Da yara.
rinƙa jin tausayin mijinki.
ga mijin kullum sai ya kawo miki,
To wacce aka
Dan
gaskiya.
mutu aka bata da yara yanzu ta tunanin siyan gold take ko kuma ta tunanin yadda za ta inganta rayuwar
mata yanzu ba tausayi kwata-kwata. Ta tunanin raising ɗin yaran
Na'am.
yaran nan take.
ba.
So kin ga wato ina ga lokaci ma na hararen mu, ina ga za mu naɗe tabarman shirin a yanzu. To gaskiya mata sai mun gyara, sai mun daga duba na ƙasa da mu,
Gaskiya.
Sosai.
shine zai rage mana
Shine zai rage
Gaskiya social
wannan gasar.
wannan gasar da
Na'am.
media nan harkan.
social media.
Na'am, daga ƙarshe shawara.
To shawarar da zan bayar mata, dan Allah dan Annabi a kula a kuma gyara, ku gyara zuciyoyinku. Abinda kika ga wancan ta yi kar ki ce ke ma sai kin je kin yi shi. Za ki rinka duba stage ɗin da kike ya samun mijinki.
Yadda wata ta fi ki ke ma kin fi wata.
Eh, in yadda kika fiki wata tana sha'awar rayuwarki a haka.
Ki sosai.
Ki bar hango abu can nesa ki ce ke ma sai kin yi shi. Ko ta halin kaka ki ce sai kin yi abin nan. Don Allah don Annabi mata a kula a bari kuma a rage kallon social media ɗin nan.
Na'am. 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 Sosai sosai. Na'am, Adama, daga ƙarshe.
Eh, ai ta faɗi abin da zan ce. Ni dama social media ne duk abin da ka ga a social media nan fa wani ba gaskiya ba ne.
Na'am. A gyara social media na in zaki shiga akwai wa'azi, akwai abubuwan karuwa, ba sai
Sosai sosai.
Gaskiya, gaskiya.
kin duba duba abubuwan da zai tada miki hankali ba ki fara tunanin da bai dace ba, kuma ki dinga
A rinka tuna kuma za a mutu.
Gaskiya.
duba ƙarshe duk abubuwan da kika tara ƙarshen ki ƙasa ne,
Ƙarshen ka.
Ƙasa ne.
Wallahi.
baki san ranar mutuwan ba.
Wallahi.
Duk mutuwa za ka yi ka bar su.
Na'am, to masu kallon mu da fatan kun bibiye mu cikin shirin, kun Ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin, sai kuma a wani shiri idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani maudu'in.
Mm.
Da fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, mun kuma nishaɗantu ta wani fannin. Da fatan kuma mun ɗauki darasi ɗaya ko biyu da za mu gyara yanayin rayuwarmu. Wato manufar shirin shine ko da yaushe a gudu tare kuma a tsira tare. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da na shirya na kuma gabatar tare da abokiyar aiki A madadin kuma bakuwar mu Hajiya wato Rahama Yusuf,
Adama Garba Kauga.
Rahama Yusuf.
Nake cewa mu kasance lafiya. A madadin hukumar wato gidan talabijin na Kaftan da kuma waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.